Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu na ganin akwai alamun cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na iya aje Kashim Shettima a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Magoya bayan tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar sun yi hasashen cewa shugaba Tinubu zai sauke Kashim Shettima a matsayin abokin takararsa a zaɓen 2027. 'Yan adawar sun ce suna sa ran Tinubu zai zaɓi abokin takara wadda ba musulmi ba idan har yana so ya samu nasara a yunkurinsa na sake ɗorewa kan shugabanci. Ɗaya daga cikinsu mai suna Abdulrashid Shehu, wadda yake hadimin Atiku, ya yi hasashen hakan ne a wani rubutu da ya yi a shafinsa na X. Wannan hasashen ya zo ne makonni bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da cewa za a sanya Najeriya a jerin ƙasashe da ake kula da su ta musamman. A cewar shugaban na Amurka, za a sanya Najeriya cikin jerin ƙasashen ne sakamakon kashe-kashen Kiristoci da masu tsatsauran ra'ayin Islama ke yi. Hakan ya biyo bayan kalaman Labaran Ezekiel, jagoran cocin Church of Christ in Nation, ya zargi tsarin Muslim-Muslim da cewa tamkar kisan kiyashin Kiristoci ne. Masu sukar gwamnati sun buƙaci shugaba Tinubu da ya ɗauki matakai tun kafin zaɓen 2027, suna mai cewa ci gaba da riƙe Shettima a matsayin mataimaki na iya jawo masa shan kayi a zaɓen. Abdulrashid Shehu ya bayyana ra'ayinsa ne a wani sharhi da ya yi a shafinsa na X kan wani bidiyon da ya nuna ana raba sababbin motocin Hilux da Hummer ga jihohi domin yaƙin neman zaɓen 2027. Hadimin na tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya nuna alamu cewa tuni Tinubu zai soke Shettima domin neman abokin takara daban a zaɓen 2027. Idan ganin bayan wannan tasirin na yaƙin neman zaɓe har yanzu baka fahimci cewa Shettima ya tafi ba, ɗalibin IST mugu ne a ajin farko, tiketin Muslim Muslim a 2027 lokaci ne kawai zai nuna, in ji Abdulrashid Shehu. Haka zalika, Abubakar Yunusa, wani magoyin bayan Atiku na jam'iyyar ADC, ya yi ikirarin cewa ya yi irin wannan ikirarin a ranar Juma'a 12 ga watan Disamban 2025 a shafinsa na X. Ya wallafa hoton Kashim Shettima tare da rubutun "Tinubu zai sauke Shettima." To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.